Duk wanda yake shan ganyen gwanda, irin su typhoid, irin su malaria na ma, ita ganyen gwanda kanta is anti-malaria. Kuma da yanzu da aka samu mutum ya dafa ganyen gwanda ya sha, suka ce duk wani family na viral infection Allah yana kare mutum. Kaga mutumin da yake da asma, ganyen gwanda zai masa. Mutumin da yake da bronchitis, ganyen gwanda zai masa. Mutumin da yake da pneumonia, ganyen gwanda zai masa. Amma yaya zai amfani da ganyen gwandan? Shine suka ce zai samu ganyen gwanda guda ɗaya, ya samu bunch na garlic guda ɗaya, ya samu 6 liter guda 6 liters guda haka, sai ya haɗa, sai ya dafa. Ana so ya sha shi so biyu kawai ake so ya sha a rana. Mutumin da lafiyansa kalau ya haɗa waɗannan concoction ɗin yana shan sa, ka ba da sati guda ka ga yayi jikinka zai canza. Ganyen gwanda kaɗai yana maganin hawan jini. Amma tambayin da aka yi shine, me yasa mutanen Afirka cutar hawan jini da shi suke mutuwa?